Saboda ai matashi shi ne ke da ƙarfin da zai yi aiki. Amma dattijayenmu, manyanmu, su dai sun mara mana baya ne da addu'a, amma mu ne muke ga za mu yi aiki, lokaci ya kai ya kamata mu yi ma Hausawa aiki, mu ƙwace mutuncinsu duk inda suke a duniya.
Ko za ka ɗan yi mana bayani akan musamman ma manufofin wannan ƙungiyar?
Manufofin wannan ƙungiya, watan mun kafa ta ne saboda mu kare mutuncin Malam Bahaushe kuma mu yaƙi barace-barace. Watan in za ki duba yawancin ƙasashen Afirka, in za ki ga mabarata yawancin su Hausawa ne, daga Nijar sai Najeriya. To a wani lokaci kamar shekara 2 da ya wuce mun ɗauki mataki a kai, mun fara a ƙasar Sudan, a Chadi da Ghana, Cote d'Ivoire, yanda za mu koma da mabarata a ƙasashensu su bar barace-barace. To a gaskiya iya binciken da muka yi, watan akwai wasu 'yan marasa mutunci, su ne sun kansu kamar su agent ne. Su ke ɗaukar mabaratan suna kai su ƙasashe suna aiki suna biyan su kuɗi. Kamar in ya ɗauki mabarata ya kai su kamar Ghana ko Benin Republic tsawon shekara 2, sai su yi aiki su biya, sai su yi aiki su ma su samu kuɗin kansu. To haka muka yi bincike muka samu wasu agentin da ke kai su daga ƙasan Ghana, muka san inda suke kwana da komai. To yanzu aiki ne muke son mu fara. To amma kafin mu fara aiki sai mun ƙaddamar da ƙungiyar nan official, duniya ta san ta, kafin mu fara wannan operation insha Allah.
Zuwa yanzu kenan ba a ƙaddamar da ƙungiyar ba?
Eh, insha Allah shigowar ƙaddamar da ƙungiyar kenan na shigo muke tattaunawa. Insha Allah nan da zuwa wata ɗaya ko wata ɗaya da rabi za mu ƙaddamar da ita nan Najeriya.
Ka yi bayanin yadda mabarata ake samun su, kuma musamman mafi akasarin su Hausawa ne, kamar yadda ake ta ƙorafi da bayyana damuwa, kuma ka bayyana cewa kuna ƙoƙarin ganin kun maida su ƙasashen su na asali, amma ana ganin kamar ba a nan matsalar take ba, domin ana ganin kamar rashin abubuwan yi ko rashin sana'o'i ko ayyuka shi ke kai su wasu ƙasashe suke wannan sana'ar bara kenan. Amma to shin za ku ɗauki matakin ganin kamar kun ƙoƙarta kun samo musu abubuwan yi ko kuma sana'o'i idan kun maida su ƙasashen su, domin idan ba haka ba za su ƙara komawa?
Eh, gaskiya ne, kwanaki da aka koma da wasu sun sake dawowa. Dalili, a bincike da muka yi akwai wasu mabaratan ba talakawa ba ne, masu kuɗi ne sosai. Akwai masu motoci, akwai masu gona na kansu, to amma mutuwan zuciya ya bar sun kasa barin wannan barace-baracen. Akwai wasu kuma hali ne na rayuwa shi ne sa su cikin wannan hali. To idan muka zo wannan hana bara, to su waɗanda muka yi bincike a kansu, su halin rashin aiki da rashin na yi shi ne sa su wannan bara, to akwai tallafin da ya kamata mu ba kowane ɗaya daga cikinsu. Amma wanda muka san suna da hali amma rashin tsoron Allah ne ya sa su wannan barace-barace, to su wannan za mu iya sama hukuma su kama su su kulle su a hukunta su.
Na muna godiya ƙwarai da gaske. Mai sauraro, za ka iya turo da saƙonka idan kana da tambaya ko gudunmawa. A filin mu na ɗaka da wuce muna tattauna tare da shugaban ƙungiyar haɗin kan Hausawa ta duniya, Alhaji Muhammad Sa'id, inda muke tattauna musamman ma akan ayyukan da ƙungiyar ke gudanarwa da a ƙoƙarinta na ganin ta an samu haɗin kai tsakanin al'ummar Hausawa a sassa daban-daban kuma in ce inda suke a faɗin duniya. Kuma za ka iya kiran mu ta layukan mu na tarho, akwai layukan maza daban, akwai na mata daban. Na maza akan 0646, na maza akan 0644609503 da 0644609504 da 064460955 da 0644609506 da kuma 07017790969, sai mata akan 06446095 7 da 08126141931. Waɗannan su ne kafafa da za ka yi kasancewa da mu kai tsaye a wannan filin da muke tattaunawa da shugaban ƙungiyar haɗin kan Hausawa ta duniya, Alhaji Muhammad Sa'id. Bara mu je ga layukan mu, na ga wasu suna ɗan kira, mu ji ko akwai tambaya.